Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Arzikin da ke nahiyar Afirka zai iya ciyar da duka duniya baki ɗaya, amma shugabannin su ne babban matsalarsu. Shugaban ƙasar Rasha Putin ya bayyana cewa Afirka ba za ta taɓa ci gaba ba saboda sun dogara da ƙasashen Turai ne fiye da yanda suka dogara da kansu. Shugaban ƙasar ya nuna rashin jin daɗinsa a kan yadda 'yan Afirka suka dogara da ƙasashen Turai ɗin, inda ya ce, Afirka ba za ta taɓa ci gaba ba saboda 'yan Afirka sun dogara da Turawa ne fiye da yadda suka dogara da kansu. Ba su yarda da kansu ba ko kaɗan. Waɗanda suka koyi karatun fasaha a fannin ginin hanyoyi a Afirka ba a ba su dama ko kaɗan su aiwatar da aikinsu, maimakon hakan sai a je a ɗauko 'yan China su gina hanyoyi. Bature zai yi laifi a Afirka amma babu wani hukunci da za a ɗauka a kan shi saboda 'yan Afirka suna kallon mu a matsayin wasu mutane da suka fi su daraja. Za a kama baƙin mutum a Turai a ci mutuncinsa, wataƙila ma a kashe shi, amma ba za ka ji wata gwamnati a Afirka ta fito ta yi magana ba. Su ne suka jawo wa kansu abin da yake faruwa da su a wannan lokacin. Suna nuna tsanar juna a kansu, hakan ya sanya har yanzu Turawa suke yi musu abin da suka ga dama, kuma suke sace musu dukiyar ƙasa. Ina ganin Allah ya fi son nahiyar Afirka fiye da ko'ina a faɗin duniya saboda suna da arziki, in ji shugaban ƙasar Rasha. Yanayin Afirka yana da kyau sosai in ka gwada shi da sauran yanayin duniya. Afirka tana da yanayi mai kyau da kuma tarin arziki a wannan ɓangare na Afirka. Ba za ku iya haɗa yanayin Afirka da yanayin sauran nahiyoyin duniya ba. Afirka ta yi fice a wannan fanni. Ƙasar nahiyar Afirka za ta iya ciyar da duniya baki ɗaya, amma babbar matsalarsu ita ce shugabanninsu.